Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Labarinsu kashi na 26.
Dariya fa ga kuna yi Teddy Bear. Kin san ai dole na ji ba daɗi. Ita ma sai ta ƙara riƙe shi tana faɗin, wallahi ba komai muke ba, ka yadda da ni. Ani ma na san haƙƙin aure, ba zan tsaya da wani saurayin ba, ka yi haƙuri. Guliya ya sake ta yana goge mata fuska, ya daga kafaɗarsa ta dama yana faɗin, isoke, ki daina kukan to. Ka yafe min? Ya gyaɗa mata kai na ɗaga kafaɗa. Na yafe miki, amma kada ki ƙara masa magana. Ba ma shi kaɗai ba, kowane yaro a school ɗinku babu ki babu shi. Ta gyaɗa masa kai tana jan hanci. Ya riƙe fuskarta yana kallonta, kafin ya sunkuyo da fuskarsa kan tata. Sannan a hankali haɗe bakinsa da nata yana kisan. Hakan ya sa ba shi da Michelle ta saka hannayenta tana kewaye wuyansa ta baya, tare da mayar masa da martani. Unguwar Jama'are, Hadeja, ƙarfe 8:40 na dare. Kusan mutum 10 ne suka sa salati a tare bayan da Rabia ta kai ƙarshen labarinta. Tun bayan barinta gidan shekaru 5 har zuwa yau, babu abin da ta ɓoye musu. A dazu da yamma da ta sauka a garin Hadeja, farkon ganinta sai da 'yan uwan nata suka yi murna, amma ganin yanayinta da kuma damejin da ke fuskarta ya sace musu gwiwa. Haka suka shiga jero mata ruwan tambayoyi, amma bata samu ta amsa kowa ba har zuwa ƙarfe 8 kafin kakanta ya aiko kiranta. Kuma daga lokacin da ta iso falon kakan nata, sai ta tarar da ba shi kaɗai ba ne a ciki. Duka kawunanta da 'yan uwan kakan nata duk suna nan ɗakin. Sannan ko da suka tambaye ta, bata ɓoye musu komai ba, tun daga wahalar da ta yi ta sha a gidansu har zuwa aikatau ɗin da take, har kan fyaɗen da aka mata zuwa korarta da ɗan Lami yayi. Kakanta Alhaji Ali ya ci gaba da kallonta, wani abu na yawo a cikin kansa. Baro-baro yana ganin yadda tarihi ke maimaita kansa. Irin abin da ya faru da mai sunanta ne ya faru da ita. ‘Yarsa ta cikinsa da ya kora saboda ta yi cikin da ba na aure ba, wanda ya zo ya nadama daga baya, har ya shiga fafutukan neman ta. Amma kuma ko da ya sami inda take, sai aka sanar mashi da ya je a ƙwararren lokaci, don kuwa ita Rabi'an ta rasu. Yaranta 'yan biyu da aka ce ta haifa kuma ba a san duniyar da suka shiga ba. Tsoho Alhaji Ali ya ji ƙwalla ta cika idonsa. Irin cin amana da ɗan Lami zai mana kenan? Bayan Allah a nan a gaban ku nake tura masa kuɗi duk sallah na ce wa Rabi ɗinkin sallah. Amma kun ji, rabanta da sabon kaya tun waɗanda ta bar gidan nan da su. Cewar kawa Abdullahi, babban ɗa a wurin Alhaji Ali. Haka kuma babban wa a gurin su Maryam. Ni ai ba wannan ne ya bani mamaki ba. Kadarorin Maryam ɗin da ya ɗaga ya siyar su ne suka bani mamaki. Cewar kawa Hassan, gani a wurin kawa Abdullahi. Haka dai suka ci gaba da mai da zance, har da masu cewa ƙarar ɗan Lami ɗin ya kamata a yi. Rabi kuwa jinsa kawai take, don ita kaf duniya yanzu ba nan ne a gabanta ba. Farin cikinta ɗaya da danginta suka karɓe ta, suka nuna mata ƙauna kamar yadda suka saba. Sai kuma matsalarta, Raja. Har yanzu tunaninsa bai bar cikin kanta ba. Har yanzu tana iya hango fuskarsa a cikin kanta. Har yanzu tana iya hango kanta a tsakanin hannayensa. Har yanzu akwai sansa a cikin zuciyarta. Amma ko ta ƙi ko ta so, dole ta cire wannan san. Dan ba zai amfani ta da komai ba, face ya wahalar da ita. Aure tsakaninta da makashi ɗan daba ba abu ne mai yiwuwa ba. Wai ita ya aka yi mata yarda da shi har haka? Ina hankalinta ya shiga da har ta bari zuciyarta ta yarda da shi, ta inda har ta kasa tambayar sa wani aiki yake. Me yasa idonta ya rufe ta kasa ganin gaskiya? Wani abin farin cikin ma shine da bata faɗa masa cewar shi ɗan uwanta ba ne. Wannan shine kaɗai arzikin da aka yi. Ta raya hakan a ranta, don ita ta manta da magana da ta faɗa masa a asibiti. Haka suka yi kiɗansu suka yi rawarsu, amma bata ƙara cewa kanzil ba, har suka babba ta haƙuri. Kawu Abdullahi ne ce ta shirya zuwa gobe zai kai ta a mata gwaje-gwaje. Sai a lokacin ta yi magana, ta sanar masa da cewar duk wasu gwaje-gwaje da suka dace babu wanda ba a mata ba. Amma ya ce shi bai yarda ba, kawai ta shirya zai kai ta a sake mata wasu. Bata ƙara masa musu ba ta ce to, sannan ta miƙe ta koma cikin gidan. Kai tsaye ɓangaren kakarsu ta yi, inda ta san 'yan matan gidan suna tare a can. Dan a daidai lokaci irin wannan a can suke taruwa. Kuma kamar yadda ta ayyana a ran nata, sun taru a can ɗin. 'Yan mata shida ne sa'o'inta a gidan. Momi, Nafisa, Fati, Jidda, Kulsum da Kairiya. Suna ganin ta suka yi shiru, kowa ya zuba mata ido yana kallo. Dan kaf cikinsu babu wanda ya san da zuwanta. A sanda ta shigo garin ma suna Islamiyya.
Ga baki ɗayansu so suke su gane ta, dan kamanninta na musu kama da wata da suka sani. Kallon ƙurillan da ta ga suna mata yasa ta ce, "Ya da kallo haka, 'yan matan Wakili family?" Kusan a tare suka fashe da dariya suka yo kanta. A daidai wannan lokacin kakarsa ta fito daga ɗakinta tana ɗingisa ƙafa. Ta samu kujera ta zauna tana kallon su. "Rabi'a, wai yaushe ma kika zo garin?" Cewar Kulsum tana dariya. Rabi ta zauna kujera tana faɗin, "Ɗazu da yamma, kuna Islamiyya lokacin." "Wayyo Allah na, wallahi na ji daɗin zuwanki. Kusan shekara 5 farabanmu da ke." Cewar Fati tana matsa kusa da ita. "Ke Allah ya yi kina nan, da ke za a bikin Nafisa." Kairiya ta faɗa. Baki buɗe cike da mamaki Rabi'a take kallon Nafisan da ta kawar da kanta, saboda Hajiya kakarsa da ke wurin. "Wai dan Allah?" "Wallahi kuwa, nan da wata 1 da sati 1," Jidda ta amsa mata. "Ke Raba, ina kika ji wannan raunin ne na fuskarki?" Momi ta tambaye ta. Rabi ta kai hannu ta shafa gefen fuskar ta ta hagu. Sai da ta haɗiye wani abu sannan ta ce, "Haɗari ne. Ka ni yanzu ku bani labari, ya ake ciki?" Daga haka suka shiga hira akan batun bikin. Suna ba Rabin labarin yadda suka tsara bikin da yadda zai kasance. Har kusan ƙarfe 10 na dare suna can. Dan abincin dare ma tare suka ci. Kasancewar 'yan matan su duka ɗakinsu ɗaya, yasa ita ma ta kwana a cikinsu. Dan dama ko can tare suke kwana, gadon Rabin ma na da yana nan, kuma yanzu ma a kansa ta kwana. TOC, Douglas Crescent, Kaura District, Game Village, Abuja. Raja. It was two lovers sitting in the car, listening to Blondie, falling for each other, pink and orange sky, feeling super childish. No Donald Glover. Waƙa da ke tashi kenan a cikin sifikun gidan wanda Raja ya ƙure volume. Tsaye yake daga gaban madubi yana taje sumar kansa. Yana sanye cikin wata ashadda. A hankali bakinsa ya ci gaba da bin waƙar Golden Hour ɗin da ke tashi a falon. I was all alone with the love of my life. She's got glitter for skin, my radiant beam in the night. I don't need no light to see you. Shine, it's your golden hour. Sai kuma ya shiru yana kallon kansa a madubin yayin da ya aje matajin hannunsa. Bayan wani lokaci mai tsayi, yau shine sanye da manyan kaya. Ya ɗaga kafaɗarsa yana murmushi, ya gyara wuyan rigar jikinsa, ya fara fesa turare a jikinsa, sannan ya finciki hularsa ya fito. "Ha! Jude, yau ina za ka?" Cewar Roda kenan yayin da ta fito daga kicin. Hannunta na dama riƙe da plate. Raja ya kama kumatunta ya ja. "Zance zanje." Roda ta shafa kumatunta da ya saki da hannunta na hagu. "Guys, ku shigo ku ga ikon God." Kiran da ta kwala su Jagwado shi ne yasa suka afko cikin gidan ba shiri. Kallon Raja su ma suka tsaya suna yi. A karo na farko tun bayan saninsu da Raja da kuma Roda, ba su taɓa ganin su da mabambantan kaya ba. A ko da yaushe kaya kala ɗaya suke sawa. Sai yau. "Allah dai ya biya oga Raja, ina za ka fasa haka?" Alandi ya tambaya. "Zance zan je." "Kutumar dumadu, ka ga oga Raja namu, Allah ya biya. Gayu, oga fa ya rubuta ramin ƙauna, Allah wallahi." Cewar Zuzu yana wani ɗaɗɗage hannu. Raja ya murmushi yana girgiza kansa. "Wai Zuzu, ban hana kuma gana irin haka ba?" Zuzu ya shafa kansa yana kallon ƙasa. "Sabo ne oga Raja, amma za mu daina da yardan mai duka." Ya faɗi muryarsa babu wani bambanci da ta ɗazun. "Kufa?" Raja ya tambaya yana kallon sauran. "A, ai mu ma hakan take oga, ko ya kuka ce gayu?" Alandi ya faɗi yana kallon su. "Haka ne," Jagwado ya amsa. "Na zo na raka ka?" Roda ta faɗi tana aje filet ɗin hannunta wanda ke ɗauke da alale. Raja ya maka mata rara. "Wa za ki bi? Kama hanyar ki canjo." Unguwar Madalla, Suleja, Niger State. Da gudu Fatima ta shigo gidan har tana bangaje Saratu da ta fito daga banɗaki. "Ke Fatima, me haka?" Ina, san bata tsaya ba sai da ta dangana da ɗakin Habiba. "Ke da Allah, me haka zaki faɗo kaina?" Habiba ta tambaya tana miƙewa. Fatima ta dafe ƙirji tana zaro ido. Ta ɗaga hannunta tana nuna Habiban ƙofar ɗaki. "Wa, wani, wani, wani na gani a waje kamar su ɗaya da Rabi." Wani irin juyi kayan cikin Habiba suka yi. Dan a san da Fatima ta ambaci kamar mutumin da ta gani da Rabi, kwakwalwarta ta hasko mata ‘yan uwan Maryam ne na Hadeja. To ko su ne suka zo kama ta? Wataƙila Rabi ta sanar musu duk abubuwan da ta yi mata, shi ne suka zo don su kama ta. Mukut ta haɗiye yawu, tana da ta da labarin irin kuɗin da aka ce baban Maryam ɗin na da shi.
Ba shiri gumi ya shiga tsatsafo mata, cikinta har wani ƙugi yake. Sallama da Saratu ta ji a waje ya sa ta leƙa, kasancewar akwai hijabi a jikinta. Ita kanta sai da ta firgita ganin wani mutum sakrabi tsaye a sauran gidan nasu. Amma sai ta ɓoye tsoronta ta amsa sallamar tasa. Ba tare da ta tambaye shi wa yake nema ba, ta masa lamuni ya shigo cikin gidan. Wata kujerar roba ta bashi ta ce ya zauna a kai. Yana zama a kan kujerar Habiba ta bankaɗo labule ta fito, Fatima na biye da ita. Sai ka yi cirko-cirko daga bakin ƙofar ɗakin Habiban suna kallon ikon Allah. Saratu ce ta kawo masa ruwa sannan ta zauna suka gaisa. Rabi'a nake nema. Wani irin ƙara cikin Habiba ya saki, da sai da ta saki wata 'yar siririyar tusa. Shi kenan, wataƙila tata ta ƙare. Kenan da Rabin ta bar gidan Abubakar ba can ta yi ba, tun da gashi su ma neman ta suke. Amma garin yaya har aikin nata ya karye? Don ko ta sa a yi wa 'yan uwan Maryam ɗin aikin da duk tsawon shekarun da Rabi za ta yi a gidan ba za su taɓa neman ganin ta ba. Amma waye kai bawan Allah, ko daga Haɗeja kake? Raja ya sosa kansa yana faɗin sunana Zaid, kuma ba daga Haɗeja nake ba. La, dama kai ne Zaid ɗin? Ai ko Rabi tana yawan bani labarin ka. Sai dai ko da wasa bata taɓa faɗa min cewar kuna kama ba. Raja ya ɗaga kafaɗarsa yana faɗin Allah sarki. To Rabi dai bata gidan nan. Satin da ya wuce Umma ta kore ta. Ita kuma sai ta koma gidan Kawu Habu. Gidan na ɗan gaba da mu. Da farko har hankalin Habiba ya kwanta, jin shi wannan bawan Allah ba daga Haɗejan yake ba. Amma kalaman Saratu su ne suka dawo da tsoron sabo. Kuma cikinta bai ƙara rikicewa ba, sai da Raja ya juya ya kalli ɓangarenta. Hatta da idanuwansa irin nata ne, bambancin kawai shine nasa alamshe suke, kuma ƙwayar idonsa kalar ruwan toka ce. Raja ya dawo da dubansa kan Saratu. Ko za mu je kira ka na gidan shi kawun? Ya faɗi wani abu na masa ɗaci a makogaro. Dole ya san yadda zai yi da matan nan, don duk abin da ya samu an matansa ita ce sila. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zaid, wai sun ce tun washe gari Abba ya zo ya musu masifa kan sai kawo Habu ya kore ta, kuma tun a ranar ta bar nan gidan. Abin da Saratu ta faɗi kenan bayan da ta shiga gidan kawo Abubakar ta fito. Raja da ke jingine da ƙofar gidan ya gyara tsayuwarsa yana kallon bakinta. Dan so yake fahimci shin da wani yare take magana ne. Shi fa bai gane ba. An matansa ba ta gidan nan? To ina ta tafi? Rabi. Wai har kun dawo? Cewar kakarsa Hajiya tana bin sa da kallo. Dawo wasu kenan daga kasuwa, sun je siyayyar kayan biki. Dan a yanzu bikin saura wata ɗaya. Sai shirye-shirye ake a gidan. Da suka zuzzube a falon Hajiya suna mai da numfashi. Wallahi Hajiya kin san yau Lahadi. To kasuwar ce a cike. Ko siyayya ma ba mu gama ba, kawai dai mun dawo ne. Kin ga ko zuwa gobe sai mu je mu karasa siyayya. Cewar Kariya tana cire hijabin jikinta. Hajiya ta gyaɗa kai tana kaɗe kuda daga kan farata. A daidai lokacin Nafisa ta shigo, wadda take daga ɓangaren mahaifiyarta, dan ita bata bi su kasuwar ba. Ta zauna suka fara furfuto da kayan da suka siyo. Kuwai ni yanzu ina za mu nemo mai mana lalle ne? Momi ta tambaya tana ɗaga wata doguwar riga a cikin kayan da suka siyo. Akwai wannan Bilkisar kanwa Anti Shafa, yayar Kulsum, ita ma ta iya lalle, cewar Nafisa. Ku na iya lalle fa, bari sai in muku. Rabi ta faɗi tana dudduba nata kayan da ta siyo. Ke kuma a ina kika koyi lalle? Jidda ta tambaya. A can mana. Ai kuwa ke zaki mana. To ke wa zai miki? Fati ta tambaya. Sai ku kira wadda kuka ce za ta muku sai ta min ai. Kamar yadda suka saba a kwanakin nan, haka suka shiga hirar bikin. Dan da zarar sun zauna kamar haka, ba su da hira da ta wuce ta bikin. Rabi'a ta saki jikinta sosai a cikinsa tana sha'aninta. Sai a yanzu take jin kamar rayuwarta ta setu. Sai a yanzu da ta dawo cikin 'yan uwanta farin cikinta ya dawo. Har wata ƙiba ta yi a cikin satin nan. Kuma babu wani abu da ke damunta face shi. Wannan sunan, Raja, har zuwa yau bata manta da shi ba. Ta yi iya kayinta amma ta kasa. Ko bacci za ta kwanta da ta rintsa idanta za ta hango waɗannan linsassun idanun nasa. Ba za ta yi wa kanta ƙarya ba, ta san cewa tana kewarsa. Kuliya. Yana daga zaune a falo yana dudduba wani aiki a cikin iPad ɗinsa. Hannunsa na dama riƙe da mug yana shan kofi. Kamar daga sama ya ji muryarta a kansa. Abu Aswad, borrow me your phone please. Kansa ya ɗaga ya kalle ta. Mug ɗin na kare da bakinsa. Kamar kullum, sanye take cikin ƙananan kaya kuma ɗingilallu, kayan da ta saba sakawa. Shi har mamakin ta yi, sanda ta faɗa masa cewar kaf cikin kayanta babu atamfa ko les ko makamantarsu. Banda ƙananan kaya ba ta da wata sutura. Hannunta na dama riƙe yake da littafi, Yayin da na hagun kuma yake riƙe da pen. Gashin kanta na naɗe cikin bon. "Me zaki?" Ya tambaya na ɗaga kafaɗarsa tare da aje mug ɗin hannunsa akan coffee table. "Assignment zan yi, please." Sai ya ɗan kalle ta na wasu sakanni kafin ya aje iPad ɗin hannunsa. Ya kamo nata hannun na hagu ya zauna da ita akan cinyarsa. Yana shirin sakin hannun, ya lura da hannun nata yayi jajir sosai, kamar wadda ta ƙone. Hannun nata ya saki, ya kama waist ɗinta da hannunsa ɗaya. "Me ya samu hannunki?" Ya tambaya yana gyara mata gashin kanta na gaba. Michelle ta shaki wata iska kafin ta ce, "Wani malaminmu ne da ke ni." Kuli ya miƙa hannunsa ya ɗauko waya sai ya miƙa mata. "Me kika yi?" Ya tambaya a hankali. Sai ta turo bakinta gaba. "Not ne ban yi ba. Ai wallahi dada ne bai isa ya dake ni ba. Yanzu ma dai kawai." Sai ta yi shiru tana daddana wayar tasa. Kuli yana kallon fuskar ta ya ce, "Yanzu ma dai me? Yanzu kin girma ko? Kin zama matar aure." Ta ɗan yi dariya tana kallon wayarsa ta amsa da, "Ba haka ba ne. Kawai dai dan Anta Adawiya tana min faɗa ne. Ita ta ce wai duk malamin da ya min wani abin ƙyale shi kawai. Malamai ba sa cuta sai dai gyara. Idan kuma mutum ya cuce ni in bar shi da Allah. Allah zai saka min. Shi ne fa yasa na yi sanyi. Amma ni da akwai malamin da ya isa ya dake ni?" Wuli ya ci gaba da kallon bakinta da ke furta kalaman. Tsakaninta da Allah take bayananta. Duk abin da Michelle za ta faɗa daga zuciyar take fitowa. Ba da san wani abu wai shi ƙarya ba. Kanta tsaye take furta zantukanta. Magana ta ci gaba da yi masa idanta akan wayar. Yayin da ta sauke su ƙasa, sai ka ce rufe su tai. Dogayen gashin idanunta sun kwanta akan fuskarta. Hasken waya ya haska masa fuskarta. Sai ya ji kamar ya saka makulli ya buɗe zuciyarsa ya saka ta a ciki ya kulle. Ya nesanta ta daga duk wani abu mai cutarwa da ɓacin rai. "Menene wannan a haƙorinki?" Sai da ta tsaya da magana da take masa, ta kalli fuskarsa. Shi kuma ya ɗaga mata gira cikin sigar tambaya. Sai ta mai da idanta kan waya tana faɗin, "Datti ne. Dama haka haƙorina yake. Duk wata aki yake kai na a wanke min. Da braces aka saka min ma. Kwanaki aka cire min su." "Ok, gobe zan je na ɗauko ki a school. Daga nan sai mu wuce asibitin a wanke miki." Ta kuma kallonsa. "Angelica ma ta ce mu wai an kawo su sababbin teddies a Jabi Lake Mall. Za ka kai ni?" Wuli ya yi murmushi yana ƙara matse hannunsa a ƙugunta. Shi ne ma ya kamata a kira da mijin yarinya. Har ma Jigland ma za mu je. Bakin Michelle ya tale cikin dariya. Ta kwanta da kanta a ƙirjinsa tana ci gaba da danna wayarsa. "Abu Aswad," muryarta ta kira sunansa bayan wani lokaci. iPad ɗin ya kawar daga fuskarsa ya kalli ƙasan kanta. Don har zuwa lokacin tana kwance a jikinsa. "I hate you." Sai ya murmushi yana ci gaba da kallon iPad ɗin. "And I love you." Unguwar Madalla, Suleja, Niger State. Raja. "Ku kama ta." Wannan shine umarnin da ya ba jami'an da ya zo da su a yayin da ya shigo cikin gidan Sarabi ba tare da ya nemi izini ba. Ya jura abubuwa da dama, amma ba zai iya jura rashin Rabi'a ba. Zai fiye masa sauƙi ma a ce ya rabu da rayuwarsa da a ce ya rasa ta. Habiba ta azabtar da ita bakin gwargwado, don haka lokaci ne da ita ma za ta ɗanɗani kuɗata. Ba ma ita kaɗai ba, har da ɗan Lami, shi ma ya sa an kamo shi, don sai sun faɗa masa inda Rabi'a ta shiga. Habiba ta fashe da kuka sanda 'yan matan jami'an suka yi kanta, ciki kuwa har da Roda. Fatima da Mahmud har da Saratu suna tsaye suna kuka. Haka aka kama Habiban aka fita da ita tana ta roƙonsu. Da kyar Raja ya iya daidaita kansa, sannan ya lalubo ainihin muryarsa. Yana kallon Saratu ya ce, "Kar ku damu, tambayoyi kawai za a yi mata. Insha Allah idan ta amsa su da wuri, ina mai tabbatar muku za mu dawo da ita a yau ɗin nan. Idan kuma ta yi taurin kai, ba zan iya muku alkawarin dawowa ta gare ku da wuri ba." Ko kafin ya kai ƙarshen maganarsa, Fatima ta ƙara kukanta volume ta shige ɗaki. Mahmud ma ya bi bayanta yana nasa kukan. Duk da shi ba wani wayo gare shi ba, shi dai ya ga an tafi da ummansu. Saratu ta share hawayenta tana faɗin, "Babu komai Zaid, Allah ya bayyana da gaskiya. Na gode," ya faɗi yana gyaɗa mata kai, sannan ya juya. "Am, baka ji ba." Ya tsaya tare da juyowa yana kallonta. "Magana ce akan Rabi. Ina zaton duk inda take a yanzu ba za ta wuce Haɗeja ba." To wai ma so mun taɓa fa kenan. Ba a zo kan waɗanda suka yi wa Rabi aika-aika ba. Wannan an fara da mariƙiyarta ne. Ina kuma ga waɗanda suka yi mata wannan laifin. Tab, lallai akwai baƙin gumurzu. To, Haɗeja, ga mu nan za mu yi miki tsinke.
Don na tabbatar babu abin da zai hana Raja tafiya Hadeja. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.